Ukraine ta yi iƙirarin daƙile wani makirci da Rasha ta kitsa na kisan wasu manyan jami'an gwamnatinta. Hamas ta yi martani kan zaman taron farko da kwamitin shimfiɗa zaman lafiya a Gaza ya gudanar a ƙarƙashin Trump. Ƙungiyar 'yan jarida a Turkiyya ta buƙaci a gaggauta sakin wakilin DW da mahukuntan ƙasar suka cafke. Ukraine ta sanar da kama wasu mutane 10 a Juma'ar nan a ƙasar da kuma Moldova a wani ɓangare na binciken da ake ci gaba da yi kan maƙarƙashiyar da Rasha ta kitsa, da ta ba da kwangilar kisan wasu manyan jami'an gwamnatin Ukraine ɗin akan kuɗi da ya kai har dala 100,000. A cikin wata sanarwa, babban mai gabatar da ƙara na Ukraine, Ruslan Kravchenko, ya ce a wasu binciken haɗin gwiwa, jami'an tsaron ƙasar da takwarorinsu na Moldova sun kama kuɗaɗe masu yawa a hannun mutanen da makamai da kuma na'urorin sadarwa. Ko da yake har kawo wannan lokaci Rasha bata ce uffan game da batun ba, amma Ukraine ta bayyana sunan Andriy Yusov, jami'in da ke kula da musayar fursunoni a tsakaninta da Rasha, a matsayin guda daga cikin manyan jami'an da ake yi wa wannan maƙarƙashiyar. A baya dai Ukraine ta yi ta zargin Rasha da yunƙurin kashe wasu manyan jami'anta, ciki kuwa har da shugaban ƙasar Vladimir Putin, wato Vladimir Zelensky, da kuma shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar. Ƙasashen Faransa da Jamus da Italiya da Poland da kuma Burtaniya sun ƙudiri aniyar zama jagaba kan batun tsaron nahiyar Turai ta hanyar karkata ga ƙara ƙarfin nata a nahiyar, kamar yadda ministocin tsaron ƙasashen wato biyar da mataimakansu suka sanar a Juma'ar nan. Ƙasashen sun sanar da hakan ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fidda bayan kammala wani taro a birnin Krakowi na ƙasar Poland, inda suka ce ko da yake NATO na zama babbar haɗaka ta bai ɗaya game da sha'anin tsaro, amma ya zama wajibi su yi shiri domin jan ragamar tsaron nahiyar Turai. Waɗannan ƙasashe biyar da suka haɗa a cikin haɗaka da ake wa laƙabi da E5 sun kuma yi alƙawarin ƙara ƙarfafa matakan tsaro don daƙile duk wata barazana daga Rasha da kuma tabbatar da iya mayar mata da martani a duk lokacin da ta za ta yi kuskuren yunƙurin afkawa guda daga cikin dangi. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai yi takakkiya zuwa ƙasar China a mako mai zuwa domin yin ziyarar aiki ta kwanaki 2, inda zai gana da shugaba Xi Jinping, kamar yadda kakakin fadar mulki ta Berlin ya sanar a Juma'ar nan. Merz zai bar Jamus a ranar Talata mai zuwa domin isa Beijing a ranar Laraba, kuma zai samu tarbace daga Firaministan China Li Qiang kafin daga bisani da yammacin ranar ya yi ganawa ta musamman da shugaba Xi Jinping domin yin shawarwari da kuma liyafar cin abinci. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hamas ta ce duk wani shiri da ya shafi Gaza ya kamata ne ya fara kawai da kawo ƙarshen mamayar Isra'ila. A daidai lokacin da Majalisar Shimfiɗa Zaman Lafiya a zirin wadda Trump ya kafa ta gudanar da taronta na farko a Washington a jiya Alhamis. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fidda a jiya, ta ce duk wani tsari na siyasa da za a tattauna game da Gaza da kuma makomar al'ummar Falasɗinu dole ne ya fara da tsagaita wuta daga ɓangaren Isra'ila da kuma kawar da duk wani shinge na daƙile yunƙurin 'yantar da ƙasar Falasɗinu. Hamas ta kuma ƙara da cewa gudanar da wannan taro a yayin da Isra'ila ke ci gaba da mamaya da kuma keta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ya isa hujja ga hukumomin duniya domin takawa Isra'ilar birki game da cin zarafin al'ummar Falasɗinu da kuma yi mata matsin lamba kan buɗe hanyoyin shigar da kayan agaji zuwa Gaza ba tare da wani shinge ba da kuma gaggauta fara sake gina zirin. A lokacin taron Majalisar Zaman Lafiyar ta Gaza, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dage kan kwancewa Hamas ɗamara, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi albishir da cewa ƙasashe da dama, galibi daga yankin Gulf na wato, sun yi alƙawarin bayar da fiye da tallafi na dala biliyan 7 domin sake gina zirin Gazar. Ƙungiyoyin 'yan jarida da na kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira da a gaggauta sakin wani ɗan jarida kuma wakilin gidan rediyo da talabijin na DW wanda mahukuntan Turkiyya suka kama tare da tsare shi kan zargin cin mutuncin shugaban ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Turkiyya ta ce an kama Alican Uludag a jiya Alhamis a birnin Ankara, Inda ba tare da wata wata ba aka wuce da shi birnin Istanbul, inda aka garkame shi na wucin gadi a wannan Juma'a. A cewar shugabannin DW, zarge-zargen da ake yi wa Alician Oliga Uludag sun hada da wani sako da ya wallafa a shafin X yau da shekara guda da rabi, inda ya soki wani mataki da ake fargabar gwamnatin Turkiyya ta ɗauka wanda ya kai ga sakin 'yan ta'addar IS, tare kuma da zargin hukumomin ƙasar da aikata almundahana. 'Yan sanda sama da 30 ne dai suka yi dirar mikiya har a gidan ɗan jaridan a maraicen jiya Alhamis domin kama shi. Lamarin da a cikin wata sanarwa ƙungiyoyin 'yan jarida 12 na Turkiyya suka bayyana a matsayin cin zarafi. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Jan Hassan ya karanta, yanzu kuma sai fagen rahoton ne.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji yadda al'ummar shiyar Arewa maso gabashin Najeriya suke bayyana farin ciki bayan ziyarar babban jami'in tsaron sojin ƙasar Jamus hedikwatar rundunar sojin Najeriya. Muna tafe da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka har ma da shirin jika ƙaru. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga Najeriya, birnin tarayyar Abuja, inda a yayin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ke shirin share ɗaukacin makon nan yana bakuntar jami'an tsaron ƙasar, damuwa tana ƙara girma a gidan adawar bisa rawar da jami'an tsaron ke takawa a ƙoƙarin murɗe adawa. El Rufa'in da ya share kwanaki yana sauyin hannu a tsakanin jami'an hukumar EFCC da na ICPC da sunan bincike, wanda masu adawar ke yi wa kallo a matsayin take haƙƙi. Ubale Musa na ɗauke da cikakken rahoton.
Ko bayan share kwanaki 2 a hannun EFCC dai, tsohon gwamnan ya shiga kwana na biyu a hannun jami'an 'yar ota ta ICPC. Duk a cikin neman bin ba'asin kisan abin da ya kai naira miliyan 423 a zamanin mulkinsa. Akwai ma yiwuwar sake riƙe shi a ɓangaren DSS da ke faɗin yana da tambayoyin amsawa bisa kisan wani malami a jami'ar Dutsen Ma. Tun kafin kame na Rufa'in da masa mame a gidansa dai, shi ma tsohon ministan shari'a na ƙasar kuma jigo a cikin jam'iyyar ADC ta adawa, Abubakar Malami, ya fuskanci salo iri guda da Rufa'in can cikin gidan na adawa da yanzu haka ana ta nuna damuwa bisa ɗaukar ɗaiɗai kan jigajigai na adawar da ila ma tasirin da ke shirin yi a ƙoƙarin na karɓar mulkin. Lalin Salihu dai na zama mataimaki na kakakin jam'iyyar ADC ta adawar.
Siyasa zalla, saboda gwamnatin tarayya ta riga ta shiga rudani, ta faɗa bagabniya. A duk abin da za ta yi ta daƙile waɗanda suke adawa, za ta ɗauki waɗannan daman, ko sun shafi yin zagon ƙasa wa dimokuraɗiyya, ko zagon ƙasa wa hakkin ɗan adam, ko zagon ƙasa wa ayyukan da ya kamata ta yi wa jama'a. Take amfani da waɗannan dama don ta kawar da hankalin jama'a. Shi El Rufa'i, wannan maganganu da ake yi tun farko, in ka tuna, tsama ce tsakanin shi da Uba Sani.
Tsama a cikin gidan na siyasa ko kuma ƙoƙari na amshin laifi. Ana ta'azzara kai kawon ne shekara guda da babban zaɓen da ke shirin ya gudana a cikin tarayyar Najeriya. Zaɓen kuma da tuni ya fara nuna alamun zafi a tsakanin na magoya bayan APC 'yan mulki da 'yan uwansu na ADC da ke zama mafi tasiri a cikin gidan na adawa yanzu haka. Zubair Abdulrauf da ya jigo na cikin gidan APC a Kaduna. Kuma a faɗarsa, abin da ke faruwa ga Rufa'in yanzu haka na kama da karatun gwanon da ya fara suna na wari na jiki.
Malam Nasiru El Rufa'i lokacin yana gwamna, baka isa ka tofa albarkacin bakinka akan abubuwan da ya shafi gwamnatin jihar Kaduna ba. Kana wannan za a ga cewa an kama ka. Ina su Audu Mai Kori, hatta malamin addinin Musulunci nan Sheikh Yabo, daga yayi wani wa'azi aka naɗo shi daga Sokoto aka kawo shi Kaduna. Akwai 'yan jarida da dama wanda idan kai ma rahoto za a aure ka, a kai ka gidan yari, a ci mutuncinka. Saboda haka wannan abu ba wai ana yi ma 'yan adawa ba ne, illa kawai giyan mulki ce wadda ta ɗauki waɗansu daga cikinsu suke waɗannan abubuwan. To saboda haka idan abin ya zo ga kansu sai su ɗauka cewa a'a, ana gallaza ma 'yan adawa ne. A'a, ba wai ana yi ba ne domin wai a ga cewa sai an karya lagon 'yan adawa. Kowa iya allonsa ya wanke.
Kaiwa zuwa wanke allo ko kuma ƙoƙari na aiken tsoro cikin gidan na adawa. Ana ƙara matsaya zuwa babban zaɓe a faɗuwa gaba a ɓangaren na adawar. Isa Sanusi dai na zaman shugaba na ƙungiyar Amnesty International mai fafutuka ta kare haƙƙi a ƙasar, da kuma yake faɗin ana buƙatar sauya cikin rawatar siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Bar 'yan adawa su wala, a bar 'yan adawa su yi adawa, su yi siyasar su suma. A haka demokradiyya take. Amma idan aka ce za a ci gaba da amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da jami'an tsaro da zarge-zarge na ƙarya da na gaskiya a haɗa su, alhali mutane suna ji suna gani wanda suka saci biliyoyin mutane idan suka shiga jam'iyya mai mulki ko maganar su ba a yi, to wannan abin takaici ne kuma bai dace ba.
Masu mulki na ƙasar dai yana tsakanin murɗewa cikin gidan na adawa Tare da aikin saƙon da ke da munin gaske, ko kuma kyala adawar amma a cikin barazanar rasa mulki. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda al'ummar shiyar arewa maso gabashin ƙasar suke bayyana farin ciki da kyakkyawan fata bayan ziyarar da babban jami'in tsaron sojin ƙasar Jamus da matawagarsa suka kai hedikwatar rundunar sojin Najeriya wanda ke jagorantar yaƙi da ta'addanci a jihar Borno, wato Operation Haɗin Kai. Alamin Suleiman Muhammad na da ci gaban labarin.
Jami'an tsaron na Jamus wanda ake kira da Defense Attaché ƙarƙashin jagorancin Kanar Boris Bovecamp sun kai ziyara ne domin nuna goyon baya da kuma tattaunawa kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin tsaro da musayar bayanan sirri da kuma tallafin fasaha wajen yakar ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. A yayin ziyarar, wacce kuma ta ƙunshi jami'an tsaron Burtaniya, jami'an sun gana da manyan kwamandojin sojojin Najeriya a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda aka musu bayanai kan yadda ake gudanar da ayyukan tsaro da kuma kalubalen da ake fuskanta a yaƙi da 'yan ta'adda. Kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce irin wannan haɗin gwiwa na ƙasashen waje yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa dabarun tsaro da kuma dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a arewa maso gabas. Mazauna yankin sun nuna farin cikin su da wannan ziyara, suna mai bayyana fatan cewa ƙarin goyon bayan ƙasa da ƙasa zai taimaka wajen rage hare-haren ta'adda da kuma dawo da zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki. Malam Umar Dan Masani wani mazaunin yankin arewa maso gabashin Najeriya ne.
Hakika jami'an tsaronmu suna da buƙatar irin wannan gudumawa, saboda kowa ya ga yadda matsalar tsaro ya yi ƙamari, ya yi nisa, tsawon shekaru muke fama da shi a wannan yankin namu. Kaga idan aka ce ana samun irin wannan gudumawar, to al'ummar mu da jami'an tsaron mu za su samu sauƙi wajen yaƙi da suke da ta'addanci.
Masu fashin baki kan harkokin tsaro da na yau da kullum kamar Malama Sahura Usman sun ce wannan goyon baya da tallafi na ƙasar Jamus zai cire wa al'umma kitse a wuta, saboda babu wata ɓoyayyiyar manufa a ciki.
Ni a ganina wannan abun maraba ne, saboda ita ƙasar Jamus ta bambanta da sauran ƙasashen Turai. Ba ta ba da horo saboda wani son zuciya ko wata manufa ko kuma son a sani. In za su yi abu, sukan yi shi da gaske ne kuma da kyakkyawar manufa. Saboda haka ina da cikakken kyakkyawan fata kan cewa tallafin da za ta bayar zai zama mai amfani kuma za a gani a ƙasa.
To kowane tasiri wannan tallafi zai yi a yaƙi da ta'addanci? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Manjo Yahaya Shinku mai ritaya, wani masanin tsaro a Najeriya, inda ya bani amsa kamar haka.
Ko ba komai, waɗannan 'yan ta'adda sun riga sun yi zarra. Yanzu muna ganin yadda suke amfani su ma da hanyoyin zamani wurin tattara bayanansu da wurin kai hare-hare. Don aka samu irin waɗannan manyan ƙasashe sun shigo su taimakawa sojojinmu, hakan zai yi fa'ida. Kuma mun sani dama cewa su ƙasar Germany, musamman abin da ya shafi harkokin jiragen sama, ko za ka ga sojojinmu asali daga can ne suka samu horonsu, wato na Air Force, domin duk irin abin da muke da na horo da ƙwarewa da kayayyakin aiki asali na Germany ne, kafin daga baya wasu ƙasashe suka riga kawo nasu. Wannan abu ne wanda ke zai taimaka matuƙa.
Masana sun yi imanin cewa irin wannan tallafi shine Najeriya take buƙata a wannan lokaci domin shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar dukkanin sassan ƙasar, musamman ma yankin Arewa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Tuma sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Sai dai kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da zaɓen Najeriya na 2027 ke ƙara gabatowa, hukumar zaɓen ƙasar INEC ta fitar da jadawalin babban zaɓen na baɗi, matakin da ya ci karo da koken 'yan adawa da wani rukuni na al'umma.
Hukumar zaɓen na tabbatarwa al'umma cewa tana mutunta kiraye-kirayen mutane da ba su saɓa wa doka ba, waɗanda za su sanya mutane shiga harkokin zaɓen da gudanar da shi cikin sauƙi.
A matakin inganta zaɓen, musamman wajen aikiwa da sakamako, majalisun dokokin ƙasar sun amince da gyaran ƙudurin dokar zaɓen. Wani tanadi 'yan siyasa suka yi domin nasarar zaɓen? Yaya manazarta ke kallon zaɓen, kuma menene fatan 'yan Najeriya a zaɓen na 2027? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To madalla, A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta ƙudiri aniyar saka dokar ɗa'a a fannin zirga-zirgar ababen hawa a ko'ina a faɗin ƙasar, a wani mataki na rage mace-macen da ake samu sakamakon haɗarurruka na kan manyan hanyoyi da ma na cikin gari ga masu ababen hawa. Sai dai an sha ɗora zargi kan sakaci daga mahukunta da ake tunanin su ne ke hana ruwa gudu wajen aiwatar da duk wata doka da ake ɗauka a ƙasar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoton.
A wani mataki na saka tsari a wannan fanni na suhuri ko zirga-zirgar ababen hawa, ministan kula da harkokin suhuri na ƙasa, Manjo Kanar Abdulrahman Amadu, ya tattauna da masu ruwa da tsaki kan harkokin zirga-zirgar ababen hawa da suka hada da manyan jami'an 'yan sanda da na jandarmomi da shugaban hukumar da ke kula da zamanantar da tsarin ma'aikatu na ƙasa da kuma ƙwararru na ma'aikatar suhuri ta ƙasa domin duba waɗannan matsaloli da ke haddasa tarin haɗarurruka inda mutane dubbai ke mutuwa yayin da wasu dubbai ke jikkata.
Face à cette augmentation continue des victimes,
Ministan ya ce ganin yadda ake samun karuwar masu jikkata ko mace-mace ta sabili da haɗaruka na ababen hawa, wajibi ne a gare mu mu duba hanyoyin fuskantar wannan matsala. Duk wani haɗari da aka yi abin ashe ne wanda bai kamata ba, alhali da yawa abu ne da ta kamata a kaucewa. Ta sabili da haka ne muka ce za mu ɗauki wannan shekara ta 2026 a matsayin shekarar sanya ɗa'a a fannin zirga-zirgar ababen hawa, inda za mu yawaita matakai na rigakafi da bincike iri-iri game da faɗakarwa da horo har ma a cikin dare. Sannan saka hular kwano shi kuma ya zama tilas ga kowa a faɗin ƙasar Nijar.
Port de casque homologué sur le territoire national.
Ministan da kanshi dai ya bayyana matsaloli da dama da ake fuskanta da suka hada da gudun fanfalaki, ɗaukan kaya da suka huce kima, rashin sanya hular kwano ga masu babura ko kuma sancir ga masu motoci, amfani da wayar hannu yayin da ake tuƙi, amfani da wutacen hazo da masu motoci ko masu babura ke sanyawa barkatai ko masu tuƙi bayan sun sha wani abu dangin ƙwaya, ko rashin yin biyayya ga wutace na cikin gari na stop. Sai dai a cewar Almu Yakuba, magatakardan ƙungiyar direbobi ta SDRN kuma wakilin ƙungiyar direbobi ta yammacin Afirka, idan ana son ciyo kan wannan matsala sai fa an yi zama da waɗanda abubuwan ya shafa, musamman direbobi.
Duk abun da ake yi in ya sahe aikin wanda ke kula da direbobi, dole ne hakkinsu ne a kira direbobin a gaya musu ga yanda ya kamata ku yi. Ba wani za a tai a gaya ma ko kuma tele za a tai a sa. Direba bai daman kallon tele wanda ke sama hanya kullum. Mu da ke ƙungiyoyin ma wasu abubuwa sai mu gansu a tele.
A kulle yaumin dai babban cikas da ake fuskanta na game da matsalar zirga-zirgar ababen hawa shine na rashin biyayya ga doka daga masu ababen hawa, mota ko babur, inda kowa ke tuƙi yadda ya ga dama. Sannan akwai matsalar cin hanci daga masu bayarwa da ma masu karɓa, kuma wanda a cewar Sumail Ahmadu, mai fafutuka a fannin faɗakarwa ta yanar gizo, lamarin fa zai yi wuya muddin ba ɗauki wasu ƙwararan matakai ba.
Saboda munan magana da ake a baki ne babu shi a zuciya, a takarda ne babu shi a aikace. Akwai motar da za ka je ka tarda a ƙa'ida ta bai hita ɗauki mutum biyar ba, za a ga ɗora mata mutum fiye da 20 ban da kaya, kuma a wurin akwai jami'an tsaron masu kula da aikin hanya. Sannan akwai wuraren da babban mota ce guda za ga ana tura mutum da dabba a ciki. Akwai mutanen da suke faɗawa su kakkare ba tare da hukuma ta sani ba. To don haka ba mu ce ba abu ne wanda ba zai yiwu ba, amma zai yi wahala a nan cikin ƙasarmu, tunda ƙasa ce wadda cin hanci da rashawa ya mata katutu ta kowane ɓangare.
Sai dai kuma ga tsarin taron za a iya cewa an kama hanya ta neman mafita, ganin cewa kusan dukkanin masu ruwa da tsaki duk sun halarci taron, wanda ake ganin idan kowa ya ɗauki aniya ta kawo gyara, to burin da gwamnati ta ɗauka na rage haɗaruka da mace-mace a ƙasar ta Nijar a shekara ta 2026 ka iya cika. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Tumadalla, yanzu kuma sayar shahunan jaridun Jamus kan nahiyar mata Afirka tare da Muhammad Awal Balarabe.
Wai shin an shayar da Edgar Lungu guba ne? Wannan ne tambayar da Die Tageszeitung ta yi a sharhin da ta wallafa bayan da kotun Afirka ta Kudu ta ba da umarnin a yi wa gawar tsohon shugaban Zambia da ya mutu a ƙasar a Yunin 2025 gwaji, lamarin da ya fusata iyalansa. Jaridar ta ce watanni 8 bayan mutuwar tsohon shugaban Zambia Edgar Lungu, har yanzu dai ba a samu kwanciyar hankali ba, saboda 'yan sandan Afirka ta Kudu inda shugaban ya mutu sun nemi a yi wa gawarsa gwaji ko bincike. Die Tageszeitung ta ce a hukumance Lungu mai shekaru 68 ya mutu ne sakamakon bugun zuciya bayan matsalolin da suka biyo bayan tiyata a wani asibitin birnin Pretoria. Amma iyalansa na takaddama da gwamnatin Zambia kan makomar gawarsa. Gwamnatin Zambia na son a yi masa jana'iza ne a ƙasarsa ta haihuwa, a wurin da aka binne sauran shugabannin ƙasar da suka mutu.
Amma iyalansa na so a binne shi ne a Afirka ta Kudu, kuma sun ƙi sakin gawarsa. Jaridar ta ƙara da cewa a wannan yanayi ne 'yan sanda suka sami umarnin kotu da ke buƙatar a yi gwajin DNA sannan a yi gwajin gawar Lungu. A nata ɓangaren, Süddeutsche Zeitung ta mayar da hankali ne kan rikicin gabashin Congo. Bisa sharhinta mai taken "Ta yaya ake rayuwa ba tare da tsabar kuɗi ba a Congo?" Jaridar ta ce shekara guda bayan da 'yan tawayen 'yan Ventura suka mamaye Goma da Bukavu, bankuna